Ce ni za ka yi da mota ka yi batun dai abin da za ka ci. Sai makwabci ce, oh, ka san kenan ko abin da zan ci ma bani da. Sai ce, kai abinci yadda me ka ce kawai sai waya ya ce ku kama wani ton na shinkafa a aji mai gida, bidon mai guda 10 a kawo mai, a kawo mai maka guda 10, kuskus guda 10. Ya hidda dai san mil ya bashi, ya ce mutum da na tsaye sai fashi da kuka. Sai ce, kai wani, ni ba haka nake nuna. Ya ce a'a. Ya ce wallahi na san kana cikin mawuyacin hali, amma duk halin ganin baka taɓa roƙona ba, baka taɓa nuna min kana cikin matsala ba. Ya ce don haka gashi na baka. Wanga miskini ya fashe da kuka. Akwai irin kyautar da ya kawo mutum ya buɗe baki ya ce maka ya gode ma bai iyawa. To ba a je ko ina ba, washe gari an yi sallar juma'a. Shi wannan mai gidan ya saba kamar irin ran juma'a haka ana haɗuwa mutane zuwa a yi ta cin abinci gida na, a yi ta hira, a yi ta hira siyasa. Sai ya ga wancan mutum da ya taimaka man nan jiya bai zo ba, kuma dama shi bai da al'adar zuwa nan, bai tahowa. Shi kenan sai ce ku kai ku kira min wani. Aka kira shi ya zo. Sai ce kai mutane na ana nishaɗi kuma ka ki zuwa, wani irin abu ne? Sai ce a'a, to ai wani ni ai baka taɓa ganin na zo nan ba. Sai ce to ai kai matsalar ka duniya abinci ne, kuma na ɗauke maka nauyin abinci, me yasa baka shiga jama'a? Ya ce mi? Ya ce sai tashi ya kira ɗan shi, ɗan yana da kamar shekara 12, da sauran abokan shi, ya ce ku zo nan. Ya cire hula ya ajiye, ya gyara hannu, ya yi ta jiho sakuna nan na abinci da komai, Allah ya sa babu abin da ya taɓa. Ya zo ya ajiye mai, ya ce in don ka goranta mini ne, ya ce wallahi tallahi ba na buƙata. Bawan Allah nan alhaji sai yana gurwana yana kawa Allah wani karo, ya ce wallahi na haramta wannan abinci. To akwai nau'i na mutane da ba su yarda da wannan. Shikenan don kama mutum kai ta goranta mai ba gaskiya ba ne mana, ba gaskiya ba ne. In kayi kayi saboda Allah, amma ba ka biyo ba. To kaga yadda Allah ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. Haka nan Allah ya sauke. Don haka yake cewa wasilatul rahim tuzidu fil umr, sadar da zumunci yana ƙara ma mutum tsawo, ma'ana albarka ta rayuwa. In dai kana yawan ziyartar ɗan uwanka, yau wani sai kaga an nuna mai ɗan uwan shi sai ce ni wanga yaro wallahi yana kama da famin mu, sai a ce ai ɗan garan furar ne naka. Ka ikon Allah muna gari guda duka, wallahi muna cikin wannan lokaci. To sadar da zumunta, akwai mutane na kirki da duk weekend yana duba kamar dimanche haka, da in babu aiki, in ma'aikaci sai ce to yau dimanche kaza ne, kaza ga wata, zan je in ziyarci wani ɗan uwana ko wance ɗan uwana. Haka nan wasu haka suke yi, amma yawancin mu duk ba mu. Yace ma ajmal hadhihi alkalimat allati kharajat min fami as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa. Yace kai yayi wannan kalmomi daɗi suka yi su kyau, wa'anda suka yi to daga bakin mai gaskiya abin gaskatawa, wanda baya magana akan son ran shi. Wal waqi yashhadu bidhalika wa ilayka tilka al amthila, wanda kuma rayuwa, yanayi na rayuwa shi zai tabbatar maka da haka. Yace amma ka saurara, zan baka wasu misalai. Fa ha huwa nabiyullahi Yunus, ya ce kadiba tarihin shi annabin Allah Yunus. Yaqulu anhu alhaq jalla wa ala, wanda Allah yake gai akan shi, hakiyan qissatahu lamma iltaqamahu alhut. Allah yake ba da qissan annabi Yunus lokacin da kihi ya haɗe shi. Kihi ya haɗe shi, wanda mun san ayar Alqur'ani ta tabbatar da haka cikin suratul Anbiya ko ta zo da shi: wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Ayar Alqur'ani ta tabbatar da haka, da kihin ya zaka ya haɗiye annabi Yunus. Ka duba annabin Allah, Allah ya kaddarci kuma kihi ya zo ya haɗiye shi. Kihin na haɗiye shi wani juyi cikin ruwan, kamar irin wannan kiwa roken kenan, wanda ya iya buge jirgi ko ya haɗe mutane, to irin shi. Sai dai kihin Allah bai bashi dama ya cije shi ba, kawai haɗe shi ya tai da shi. In muka ɗauka Cikin suratu Safat ita ma ta zo da kissan. In muka karanta daidai, wa inna Yunus lamina al-mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. To ka gani, duka ayoyi ne da suka tabbatar da haka. Yake cewa amma abin da malam ya kawo nan, Yunus ya faɗa cikin cikin kihi can, kaga wajen fi zulumatin thalath, kusan guda dufai guda uku, duhu wanda ba magana, ka jima cikin cikin kihi, ga sanyin teku, ga tashin hankalin da ke ciki, ga shi wani kabari dai ne. Shi yasa malamai na magana suke cewa ma huwa al-qabru alladhi masha bi sahibihi ko sara bi sahibihi, wani kabari ne da yake tahiya da mai shi, tahiya yake yi shi kabarin. Sai an ka ce huwa hutu Yunus, shine kihin da ya haɗiye Annabi Yunus. Da wannan kabari ne an zo kai da kowa bai gani, ya buga ya kasan teku can, kuma ya taso da ƙarfi ya ƙara kwantawa, ya yi ta wani juyi, kuma kana ciki. Yau ko mota kake ciki ka ga motsin ta yawa, sai ka yi tsaki, ka ce kai wani irin duroba ne wani. To ka duba ne jama'a, kai. To kaga ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawm yub'athun. Ka gani ko? Yake cewa wa hadhihi Khadija radiyallahu anha, wannan shi ita kuma Khadija, lamma nazala alwahyu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da wahayi ya sauka akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam kenan karo na farko, li awwali marra, karo na farko, fa'ada ilaiha khaifan fazi'an wa qala laha, sai ya koma zuwa gare ta, wajen Khadija, yana mai tsoro, cike da tsoro da kuma firgici, saboda shi Annabi bai taba ganin mala'ika Jibril ba, bai taba gani ba. Turan nan sai mala'ika Jibril ya hito mai, ya ce ma Annabi ikra, ikaratu. Annabi ya ce mishi ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne, ban san karatu ba. Annabi ya ce fa akhadani fa ghattani, ya ce hatta balaga minni al-jahl, ya kama ni ya matse ni. Annabi ya ce sai dai wahala sosai ya saki Annabi. Farsalani, ya sake ni, ya ƙara ce ma Annabi ikra. Annabi bai iya, ya kama Annabi kuma wahalar, Annabi ya wahala. Can ga na uku sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wani ayoyi guda biyar su ne ayoyin da suka fara sauka a cikin Alqur'ani. Don haka da ya ga wannan abu, bayan Jibril ya tafi, Annabi sai ya koma gida, ya ce ma Khadija ta ruye shi, ya tsorace, ya ga abin da bai taba gani ba. Sai ya ce wallahi laqad khashitu ala nafsi ya Khadija. Ya ce Khadija, na ji tsoro yau, ina tsoro. Faqalat la, sai Khadija ta ce mishi kalla, a ba haka ba ne, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Yace ta ce kai Annabi, Allah ba zai tozartar da kai ba har abada. Shi yasa wallahi malaman masu magana suna cewa wara a kulli rajulin azim imra'a, bayan kowane namiji jarumi zaka samu mata ta ƙwarai, mace ta kirki, wadda duk jaruman ga da kake gani, wani in kaga ya gagari mutane, mata ƙwarai gari. Wani da kaga an shigo shi an gama da shi, rikitatta gare, tunda ta dagula mai lissafi, duk cikin abin da ya shigo sai a gallale shi. Amma duk wanda gida ne lahiya lau, yana shawara, ta ba shi shawara ta ƙwarai, ba wanda ke cewa ba ka hita ba to yan uwanka ba mai halaka, wallahi yanzu in ka samu ka kula yan uwan nan naka ba mai son ka, kuma kai ka yadda. A'a, ta kirki ita ce wadda ta san eh ba a kyautata maka, amma in ka ɗauki lalar decision akan yan uwanka, sai ta ce wani gaskiya na san an yi ma ba daidai ba, amma wanga ba matsayinka ba ne, ka kiyaye, kada ka yi abu kaza, kada ka yi abu. In wata matsala ta zo ka shiga damuwa, ka gaya mata, nan da nan za ta kawo maka shawara. Akwai su mana, kan mu ɗauka su wajen lalata shawara yana suka iya, sun iya kowane iri sun iya. Allah ya sauke. Don haka Khadija sai ta bashi shawara, ta kwanta mai wagga kalima, sai ta ga wasu abubuwa guda biyar jama'a. Take ce ma Annabi ba yadda za Allah ya tozartar da kai, saboda mi? Innaka latasilur rahim. Ta ce kai kana da sada zumunta Annabi, sada zumunci gare ka, kana ziyartar ƴan uwanka, kana zuwa ka gansu ko da wani lokaci. Yace ta ce mishi kuma abu na biyu, ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa tahmilul kal, ai kana ɗaukan nauyin talakawa wanda ba su da.
Duk wanda baya da ya zo wajen Annabi, to baya komawa hannu sake. Annabi sai ya samu abin da za ya bashi. Ya za a yi ka faɗa matsala? Ta ce wa taksibul ma'adum. Haka kuma duk wanda baya da, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda komai ya ƙare mishi ya zo wajen Annabi, Annabi na kuka ya bashi. Kenan shi tahmilul kal, ɗaukan nauyi marayu, matan da mazansu suka mutu da sauransu. Shi kuma nan taimako wanda kai yanzu magidanci ne, haraka ta kare maka, baka da haraka, ka zo wajen Annabi ka ce wallahi garin ne muna zai, Annabi bai barin ka haka nan, sai ya samu abin da zai baka. Ya ce wa taqrid dhayf, ta ce kuma Annabi kana daga cikin wanda suke girmama, suke kula da baki. In bako ya zo maka kana kula da shi. Ta ce wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Haka kuma Annabi kana tsaya ma ga wanda ake neman ƙwace ma haƙƙi, ka tsaya mai sai ya samu haƙƙi ne. To don haka wayan abubuwa guda biyar Khadija ta gaya ma Annabi, ta ce to la yukhzika Allahu abadan. Wayan abubuwa da kake yi baya da za yi Allah ya tauye ka ko ya tozartar da kai. To ƙarƙashin wannan ne sai malam yake kawo wata kissa mai ban al'ajabi wadda take da mamaki ƙwarai da gaske jama'a, sai mu saurare ta. Wa hukiya anna rajulan jalasa yawman ya'kulu huwa wa zawjatuhu. An ba da labarin cewa wani mutum ya zo wata rana suna zaune shi da matar shi suna cin abinci. Wa baina aidihima dajajatun mashwiya, a tsakaninsu an kawo musu menene? Kaza, wanda wannan kaza gasassar kaza ce aka kawo su ci. Fa waqafa sa'ilun bi babihi, sai ga wani almajiri ya zo ya yi sallama a ƙofar shi. Almajirin yana so shi ma a taimaka mai da abin da zai ci. Fa kharaja ilaihi, sai wannan mutum mai gida ya hito ya je wajen wannan almajirin, wantaharahu, ya walakantar da almajirin, wa qaradahu, kuma ya kore shi. Abinci za su ci shi da matar. Bayan za su ci abinci, ga kaza ga sassa an kawo, shi kenan sai ya ji almajiri na sallama. Ko da ya zo ga almajiri ya mai walakanci sosai kuma ya kore. To wadaratil ayyamu, sai kwanaki suka juya. Waftaqara hadha rajul, sai wannan mutum da ya yi ma almajirin nan walakanci sai ya talauci, kasuwanci ya lalace, gonaki suka lalace, komai ya lalace mishi, ya sai da komai nashi. Wa zalat ni'matuhu, sai ni'iman nan da yake gani ta gushe mishi, komai ya kare mishi. Hatta innahu tallaqa zawjatahu, har sai da ya kai ma ya saki matar shi. Ka san talauci ya kai talauci, raba aure ya kai. Akwai irin talaucin da kashe aure kai da kanka ba cikin kana so kake ce ma mace don Allah ita ta yake na sallame ki. Allah ya raba mu da shi, Allah ya kiyaye. Wa tazawwajat min ba'dihi bi rajulin akhar. Wannan mace da yake tana da kirki, tunda ita ta ce mai wani mu ɗauki abincin ga tunda ya muna yawa, ga almajiri yana sallama, mu taimaka mai. Sai ya tashi ya samu almajiri, ya wulakantar da almajirin kuma yake bashi. Yanzu komi ya lalace mai, har ya saki matar. Yanzu matar ta yi idda ta gama, sai wani kuma ya zo ya aure ta. Kuma wanda ya aure ta shi ma babban mai arziki ne ƙwarai da gaske. Wa tazawwajat min ba'dihi bi rajulin akhar, ta aura daga baya gare shi da wani mutum na daban. Fajalasa ya'kulu ma'aha fi ba'd al-ayyam. Sai wannan mutum wata rana, wannan imaji dai irin wancan da ya wuce, sai gashi kuma su da shi suna zaune, ana za a ci abinci, aka kawo gasassan kaza kuma da abinci kala-kala za su ci. Wa baina aidihima dajajatun mashwiya, a gaban su akwai wani irin wannan kaza ta farko, gasassan kazan nan an ajiye. Wa idha bisa'ilin yatruqul bab, sai ga wani almajiri shi ma yana ƙara sallama, yana buga musu ƙofa. Fa qala ar-rajulu li zawjati, in mun ɗauka wancan da farko ita matar ita ta ce mai gida mu ɗauki abincin nan mu raba mu ba mu almajiri, sai ya kiya ko ya walakanta shi almajirin ko ya korai har ya kai aurensa ya mutu ko. To yanzu wanda mutum da ya aure ta shi ma wani babban mai kuɗi, shi kuma zai kai loma ga baki, sai ya ji almajiri ya buga, sai ya tsaya, sai ya ce mata wanci haƙuri ma yake ba ta, ya ce shin ba mu ɗaukan sauran abinci mu ba mu almajiri tun da gashi yana sallama? Sai ta ji daɗi. Faƙalar rajul, sai wannan mutum, faƙalar rajul li zawjatihi, sai shi wannan mutumin sai yake ce ma matar shi idfa'i ilaihi hadhihi dajaja, Ta fara ɗaukan abincin, sai ya ce mata, a'a, wannan kazar da ta yi kowane abinci balar nan, ita za ki ɗauka ki ba mu almajiri. Allahu akbar. Fa kharajat biha ilayhi, sai ta je da wannan kaza cikin kwano tabba mu almajiri. Fa idha bihi zawjuha al-awwal. Tana ɗaga fuska ta duba, sai ta ga ashe mijinta ne na farko, miji na farko wanda ya ma almajiri walakanci, ya talauce har ya shiga bara, yanzu ba bara kuɗi ya kai ba, ta ɗan abinci almajiri ita ce ya kai. Fa'aqathu dajajata wa raja'at wa hiya tabki ila zawjiha. Yanzu shikenan sai ta bashi kazan, tana bai da baya, kasan mace cikin zuciyarsu akwai riƙa ƙwarai da gaske, akwai tausayi. Ko da ta ga mijinta ne, bayan ta ba, sai ta fashe da kuka, sai ta dawo wajen mijinta. Fasa'alaha an buka'iha, sai ya ce mata, lahiya kike kuka? Hankalin shi ya tashi. Fa akhbarathu anna sa'ila kana zawjuha. Sai ta ce, wallahi mai gida, wanga almajiri da ya zo tsohon mijina ne wanda ya sake ni. Ta ƙara fashewa da kuka, tana ta kuka. Wa dhakkarat lahu qissataha ma'a dhalika sa'il alladhi intaharahu zawjuha al-awwal wa taradahu. Sai ta bashi labari, ta ce, wanga mijin nawa lalle ina so ne, amma yana da wata ɗabi'a da babu kyau. Muna zaune wata rana almajiri ya zo ya sallama, cikin wannan sallama ne ce mai gida ba a ɗauka abinci a ba almajiri. Ya zo ya samu almajiri ya walakanta shi kuma ya kore ci, wallahi mijina ne, amma yanzu kaga kuma ya san almajiri. Ta ƙara fashewa da kuka. Fa qala laha zawjuha, sai mijinta ya ce mata, wa mimma ta'jabin? Sai ce, to mi a abun mamaki nan? Mi a abun mamaki don mijinki, tsohon mijinki ya zama almajiri? Sai ta ji tsoro ka ta kila kishi ne haka. Sai ya ce, wa ana wallahi sa'ilul awwal. Sai ya ce, ni kuma nan da nike magana, ai ni ne almajirin da aka yi mawalakanci. Allahu akbar. Ya ce, ni ne almajirin da na zo gidanku na yi sallama an ka walakanta shi ni, to ni ne, don na san da ke ni, shi yasa na je na bi auren ki kuma ban hiddo miki sani ba. Ba dan wannan abu ya faru ba, zan nuna miki ko ni wani ne. Lokacin da ni zo kike ce mishi mai gida a ɗauki abincin ga aje a kai ma almajirin nan, ina ji na aza abinci ya ɗauko sai zai walakanta shi ni. To ni kuma yanzu da Allah ya mini buɗi, ina ta roƙon Allah ya bani irin wannan mata mai ƙarfafa ni wajen aikin alkhairi. To na yi ta bincike, sai na ji labari an ce ai wannan mijin ya sake ki, sai na zo na aure ki. To kaga ka dubi saboda Allah yadda Allah ya nan da nan an kai wani juyi. To haka haka duniyar take. Malam wato a Sheikh Mahmud Misri sai yake cewa, fa ta'ammal ma'i akhi habib, ya ce ya kai dan uwana, ya ce ka lura tare da ni, kaifa anna ar-rajul lamma intahara as-sa'ila wa taradahu hadatha lahu ma hadath. Yadda shi wannan mutum wanda ya kori wannan almajiri, yadda Allah ya haddasa, kamar ya kaddara wannan al'amari kai tsaye wannan abu ya zaka ya faru. Walau kana radda sa'ila bi lutfin wa rahma aw a'tahu shay'an yasiran falarubama kana al'amru ala khilafi dhalik. Yace da shi wanga mutumin alhajin na farko ya taimaki kamar raddikin da zai yi ma shi wannan mai roƙo, da ya yi mishi magana ta ƙwarai, ya taimake shi, ya ce wallahi da wannan abu bai faru ba, da arzikin shi bai kare ba, da bai wayi gari ba ya zama almajiri, saboda ya walakantar da wancan da bai da, sai Allah ya lalata mai abu. Mai ita mace ba a yadda ta shiga matsala ba saboda tana da niyyar ƙwarai, ba ta da, amma mutum ya ƙwarai ce tana ba da shawara. To haka in mun duba da yawa daga cikin masu kuɗin wasu sun zai shedannu ne ta dalilin lalun mata da suke da, wasu kuma sun zama na kirki ne ta dalilin matan kirki da suke da, wasu kuma mutane ne na kirki sai Allah ya ba su lalan mata. Matan suna mukawama kullum su lalata su, su raba su da jama'a, ba su yarda saboda sun san abin da suke yi, kuma Allah ya ba su nasara a kansu. Don sai in Allah ya taimake ka ba, wata diyar da kake da wayo in ta saka gaba ka gama yawo, wallahi ka gama yawo. Sai ka ɗauko abu ka ce za ka ba mu wani, da ka tambaye ta, wani na nake so abu kaza, kayan ma ta ba da, ta baka shawara ma sai ta ce wai lahiya lau kake ko? To tana tambaye ka ko lahiya lau kake, dole ka yi dai kura ce to da yawa haka. To dan haka ka gani Wannan malami a Sheikh Mahmud Misri, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi. Abinda yasa kullum ni nake maimaita mana dalilin sa wannan littafi, wato littafi ne da yake tahiya da rayuwa. Littafi ne lokacin da kai kake karanta shi, wallahi zaka ga kamar rayuwa, kamar wani bidiyo a gaban idonka. Saboda ka dibi wanga kisoshi yanzu cikin wanga babi guda, kisoshin ga guda huɗu, wanda sau da yawa kila masu fina-finai sun samu wanga sai su taimake su su isar da sako, ko ba gaskiya ba? Kadiba tun daga shi na farkon har zuwa shi wannan na hudun. To abin da muke fata, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi shi, kurakuran mu Allah kuma ya yi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.